Inda zan muku bayanin nasarorin da wannan hukuma ta samu ƙarƙashin jagorancin kwamandan nata, Kwamandan Jamilu A. Indabawa. A ranar 20 ga watan 8, 2023, wannan hukuma ta yi nasarar kama wani wanda ake zargi da ainihin laifin lalata da kuma ɗaukar kayan wutar lantarki a ƙauyen Are da ke ƙaramar hukumar Rimi a jihar Katsina. A wannan Suleiman, shi Suleiman sananne ne wurin ita wannan ɗabi'a ta lalata kayan gwamnati da kuma ɗaukar su ya je ya kai ya sayar wurin masu kayan nauyi. Bayan an gudanar da bincike, ya amsa laifinsa, inda ya ce ya je ya kwance waɗannan kayayyaki, ya tafi da su a kasuwar Caranci zai je ya sayar, a inda ya haɗu da jami'an Anti-Vandalism wanda suka kama shi, suka tafi da shi, aka gudanar da bincike, wanda a halin yanzu aka kawo shi a wannan hedikwata ta jiha inda ake gudanar da bincike. Bayan an gudanar da bincike, ya tabbatar da cewa shi ya kwanto su, ya zo da su kasuwa zai saida a wurin masu kayan nauyi, inda jami'anmu suka ci karo da shi suka kama shi. Da wannan nake kira da dukkan wanda suke aiwatar da aikin asha da kuma ainihin gudanar da dukkan wani abu na wanda yake cutarwa da al'umma da kuma kawo lalaci ga kayayyakin da suke da fa'ida a cikin cigaban al'ummar ƙasa, da su guji wannan ɗabi'a, domin hukumar Civil Defense da sauran hukumomin tsaro tsaye suke wurin ganin cewa sun kawo ƙarshen masu gudanar da irin wannan aiki. Sannan hukumar Civil Defense tana kira ga al'ummar jihar Katsina da su ƙara ba hukumar Civil Defense da kuma sauran hukumomin tsaro haɗin kai da goyon baya da samar da muhimman bayani domin ganin an kawar da ayyukan asha na irin wannan mutane. Amma ga nan za ku ji daga bakin shi. Shekara ka nawa?
30.
Kai mazaunin ina ne?
Na Are ne.
Ban ji ba.
Are.
Ka fide da ƙarfi.
Are.
To ba mu labari, me ya faru?
Abin da ya faru, ba ni da abincin da za na ba iyali.
To.
Na fita waje na je na kwanto wannan ƙarafuna.
Ka kwanto su?
Eh, na je kasuwar Caranci in saida, in sai ma iyalina abinci. Sai ma'aikatan suka gani suka kira ni suka yi min bincike.
Ya kai ka iya kwance waɗannan ƙarafuna?
Da hannu ake kwance.
Da hannu? Wannan ƙarafuna ake kwance su da hannu?
Eh.
To amma tsawon wane lokaci ka kai kana yin irin wannan aiki?
Wannan ne na farko.
Wannan ne na farko.
Me sana'a ka?
Aikin ƙarfi ne sana'a.
Ka ce kana da iyali?
Eh, ina da mata da 'ya'ya guda huɗu.
To kana aikin ƙarfi kuma baka yi tunanin neman wani abun ba, tun da har ka daure ka nema kanka aikin ƙarfi maimakon ka zo ka yi wannan? Ba ni jin ka.
Shi ma dole ce ta sanya.
A dole ɗin, ai dama tun da kana da iyali kuma wajibi ne akan ka ka ciyar da su, ai ya zama dole ne ka neman masu hanya. Amma tun da har ka daure kana aikin ƙarfi, me ya hana ka yin tunanin nemo wani abin? Ƙila aikin ƙasa kake yi ko?
Ka ba wanda ba ni, in ƙasa ya samu, in noma ya samu, duk dai aikin ƙarfi wanda ya samu muna yi.
To yanzu ga ka a hannun hukuma, ya kake ji kuwa dangane da yadda al'amarin ya kasance?
Ka san cewa laifi ne?
Eh, laifi ne.
Ya kake ji dangane da halin da kake ciki yanzu tun da ka a hannun hukuma?
A ba daɗi.
Ko kana da wani kira ga sauran masu irin wannan ɗabi'a?
Wallahi ban da wani kira.
Baka da saƙo ga dukkan masu aikata aiki irin na ɓata kayan gwamnati?